أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin maniyyi. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 345, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin maniyyi, haƙiƙa abu ne mai matuƙar kyau. Saboda me? Duk wanda ya mafarkin maniyyi wanda yake fita a cikin gaban mutum ɗan adam, lallai dukiya ce wadda take ba ƙaramin mai yawa ba. Duk wanda ya ga ya shafa ma mace maniyyi, ko kuma cikin tufafinsa ya samu maniyyi, ko kuma wasu kayan ado ya shafa masu maniyyi, ko kuma a hannunsa ya ga maniyyi, to haƙiƙa dukiya ce mai yawa za ta samu a hannunsa. Saboda mace a cikin mafarki, kamar yadda in mutane suna bibiyar mun ce almar'atu malul la baqa ala da annan jama'a ta gayyar, kamar yadda ya zo a cikin Tadiru, kamar yadda ya zo a cikin tafsir alam na shi Muhammad bin Sirin, mace duniya ce. Saboda haka ya danganta da yanayin mafarkin mani mutum ya gan shi, ya danganta da yanayin shekaru, ɗabi'a, al'ada, addini, ta haka za a iya fassara mafarkin mani ya zama alkhairi gare shi ko sharri. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.